Agroecology Project Partnership is the beginning of another milestone to build smallholder sorghum farmers' capacity for climate resilience, technologies or practices. This initiative promises to foster substantial agricultural practices that can significantly impact local livelihoods and environment. The partnership encompasses agricultural professionals from the Institute of Agricultural Research, National Agricultural Extension and Research Liaison Services, Ahmadu Bello University, Zaria, and Sorghum Millet Association of Nigeria. The principal investigator, Professor Aisha Abdulkadir of the Institute of Agricultural Research, presented an overview of the project.
So I just want to give a brief overview of the Agroecology Nigeria project, which is having the title Introduction and Participatory Evaluation of Climate Resilient Sorghum Varieties for Poverty Reduction and Nutrition Improvement in Nigeria. So Agroecology Project is a partnership of professional agricultural organizations and has a general objective within the framework of technology transfer through sensitization workshops, capacity building, on-farm demonstration and farmers' field days, as well as farmers' exchange visits within the agroecology project. And this is done to support the implementation of partnership action between professional agricultural organizations for the dissemination of good agricultural or agroecological practices. So seeing the general objective, which is to promote sustainable agricultural practices of sorghum varieties that are specifically bred for agroecology to boost food security in the zone. So some of the specific objectives are to promote participatory inclusive research while experimenting with the needs of professional agricultural organizations in the area of providing them with methodological support. There's a co-design of research systems, the dissemination of research products, participatory on-farm demonstration, participatory designing and implementation of technologies, as well as farmers' field days, which are organized to showcase the sorghum varieties or technologies. So within what we have done, looking at the different objectives of the project and the activities within the project, we identified research needs of beneficiary agroecological practices by conducting a focus group discussion in three local government areas. We have Zaria local government, Giwa local government, and Kudan local government areas. And after that, a small workshop was organized to identify the best mode of awareness creation in target communities. Within that, we had, after the focus group discussion, I'm not going through the nitty-gritties, just some of the activities that we conducted. We now showcase three technologies. I will soon stop here. Within these technologies, we identify sorghum varieties of different maturity periods. At the beginning of the project, we intended to use the late maturing, the medium maturing, and the short duration or short maturity duration sorghum. But we could not demonstrate the long duration variety because of the constraints that we encountered before the start of the project. So we stopped with just two varieties, which is the medium maturing variety and the short maturing variety. The medium maturing was CSR 01, while the long maturing, the short duration maturity was sub 45. So this was what we demonstrated. But within the agroecological framework of sustainable production, there is sustainable soil management, where we use organic fertilization in terms of enhancing the soil Fertility and maintaining soil health. This is the second technology. Then the third one was to also see how we can introduce crops that can add nitrogen to the soil as well as provide a cover to the soil. The time we selected a Sampi variety or cowpea variety, which was Sampi 11, to serve this purpose. And one of the main purposes was to improve the soil health and soil fertility. These were the three main technologies that we showcased in farmers' demonstration plots across these different communities within the local government areas, and then we also did a demonstration plot within the IAR field.
The goal of the Agroecology Project Nigeria is to encourage smallholder sorghum farmers in adopting ecosystem-friendly innovative measures and to mitigate the devastating impacts of climate change and build resilient crops.
The presentation is on processing of sorghum for income generation and household nutrition. By way of introduction, we know that sorghum occupies the fifth position after maize, wheat, rice, and barley. And sorghum being a staple crop like others, it accounts for about 50% of total output. And in addition to that, it occupies 45% of total land area devoted for cereal production in Nigeria, according to FAO 2019. Now, sorghum plays an important role in food security in developing countries like Nigeria. Now, sorghum is used in both grains and fodder, that's forage. There are some varieties that are meant for grains, while some are meant for fodder. There are also some that serve the two purposes, meaning after harvesting your grains, the fodders are available to be fed to the animals. So we call them the dual purpose sorghum. Sorry, my Hausa is not that strong, but I will try as much as possible to add where it is necessary. So, learning objective and outcome. So, the new and relevant knowledge, technologies, and skills for sorghum utilization will be learned. Then we also learn about value addition as a result of processing of sorghum. Now, why sorghum? That's the question. Then I used to tell people that when your enemy asks you why you, you should also reply by saying why not you? So when you provide answer to why you, let him also provide answer to why not you. But here we have why sorghum. We are not going to go the other route. Why not sorghum? Because already what would have warranted the why not sorghum has been taken care of by the animal scientists. That's in my own department, and we're going to see it shortly. Now, why sorghum? As you can see, the ease of production. In terms of the production, the lower inputs compared to maize and other cereal-based crops. And also it has a wide adaptation. It can be planted in different environments, unlike other cereal-based crops. And with respect to the nutritional profile of sorghum, you can see that sorghum has a very beautiful nutritional profile. The vitamins, the micro minerals, the minor minerals, that's the macro, sorry, the micro, the minor. Then we have, in addition to that, we have what we call the antioxidants, the flavonoids, the phenolic acid, and the tannin.
The objectives of the projects are to improve farmers' output through continuous deployment of improved technologies. Link farmers to sources of sorghum inputs and outputs markets. Improve sorghum farmers' management skills through participatory capacity building.
And to improve the farmers' nutritional status. Strategically, the Agroecology Partnership Project focuses on disseminating climate-resilient sorghum varieties for poverty reduction and nutrition improvement in some villages across selected local government areas in Kaduna State, Nigeria.
I am highly delighted actually to be in your front to say a few remarks on this project, agroecology. Sorghum, the crop which is being used under this project, is a very, very important cereal crop. But gradually, the production of sorghum has been reduced generally in Africa and particularly in Nigeria. So the supporters of this project observed that problem. If care is not taken, I think the production of sorghum will reach a limit that will not be good for all of us, the stakeholders in sorghum production. So we thank God, they remembered the importance of sorghum and supported the project to be conducted on sorghum production.
Sorghum is the fifth most important cereal globally, being produced on about 5.7 million hectares, with a total production of 6.7 metric tons. Nigeria is the second largest in the world, producing about 11% globally. We have five major producing states in the country: Kano, Borno, Zamfara, Kaduna, and Katsina.
And therefore, ECOWAS cannot stand and be watching how people are killing themselves simply because they are hungry. ECOWAS cannot stand and see our countries are being taken over by the military because our people are hungry. And this program, as we are celebrating here in Nigeria today, it is done in many of West African countries. I cannot say all, because some are not members of ECOWAS again. And therefore, ladies and gentlemen, food is very important. As Professor Jalia said, when I was growing up, ladies and gentlemen, maize or rice are ceremonial food. The food that I ate throughout my childhood was tuwo dawa, which is sorghum. You can only change the taste of the food by the taste of the soup. Tuwo dawa in the morning, afternoon, and evening. But along the line, dawa is about disappearing. And we observe dawa is one of the crops that can withstand our different agroecologies in West Africa. I said dawa, which is sorghum, so that we can understand it well. It can grow in all the ecological zones of Nigeria, including the Sahelian zone. And some of our crops are not grown there. And the menace of climate change has also come and knocking at the door of every community. When we plant some other crops, it will not do well. And therefore, because of this, ECOWAS chose sorghum and promoted it all over West Africa.
The partner institutions and organizations have specific roles and responsibilities to play for the achievement of the overall goal of the project. To ensure the success of the project, The team conducts regular monitoring of farmers' activities and facilitates exchange visits among the stakeholders, particularly the farmers. Implementing the agroecology project is timely as it aligns perfectly with the current impacts of climate change and to meet the need of smallholder farmers in communities. Farmers Exchange Visit is a participatory approach for effective technology transfer. The project is strategically tailored to help sorghum farmers understand different technologies as they are directly involved in the processes across the selected villages and local government areas. Some key farmers manage demonstration plots. These farmers train other farmers based on their experience in climate resilient methods of sorghum and cowpea intercrop farming during the agroecology project in Kaduna State, Nigeria.
Wannan gona da farko sai da muka yi mata huɗa. In fact, kafin ma a nan wanda ya fara zuwa ya mun huɗa da farko, ya yi huɗan ba ta yi kyau ba. Muka zo tare da su Auwal muka gani, muka sa aka gyara huɗan. Da a wannan aka ɗan fara samun matsaloli yadda sanda aka so a yi shukan ba a samu an yi ba, har ma na yi niyyar cewa kai Auwal, ni na ganin na haƙura saboda ba zai yiwu ba, ina ganin akwai dawa maƙotana, ga masara tana gab da a yi mata tiri, sannan ni kuma in zo in shuka dawa, kada zo in fara in yi asaran kuɗina. Sai ya ce min a'a, in yi haƙuri in yi. Har wasu ma da suke kusa da gonar suka ce kai, ai ko wannan dawan naku ma ba za ta yi ba. Na ce to ni ma dai ban tunanin za ta yi, amma dai bari mu gwada. Muka zo muka anshi gona muka yi, dan ni na ma ce na fasa, sai masu wurin da suka biyo ni suka ce min in zo in ansa saboda da sun samu kuɗi da yawa ma. Na ce masu to su rage, suka rage, muka zo muka ansa muka yi huɗa. Ni dai gaskiya a cikin raina ko da aka yi wani huɗan na dai yi ne, ban sa ran wai za ta kawo haka ba. Aka yi huɗa, aka tsaga tsakiyanta, aka sa kashin shanu, bayan sa kashin shanu aka zo aka rufe, sannan aka zo aka shuka dawan. To duk da aka shuka wannan, yes, na ji daɗi bayan an yi wannan. To amma da dawan ta fito, sakamakon tsuntsaye haka da sauransu duk suka zo kusan rabi nan wurin, sai da aka sake shuka wurin kunya 20 a nan wurin, sai da aka sake shuka ta. Saboda duk bata fito, tsuntsaye sun cire ta. To ko a wani lokacin, domin Allah, ni ina yin abu ne dai kawai, amma ba ina yi wai akan wai za ta kai ko ba za ta kawai dai ina yi ne. Dan amma ni a zuciyana na karaya. Har aka zo dawan ta fito, ina zuwa ina ganin ta, ban jin daɗi a raina. Daga baya aka zo aka yi noma. Tun daga noman farko da aka yi, aka sa mata taki, na fara ganin canji. Hatta su kansu maƙotan da ke gonakina sun gani, abin ya ta basu sha'awa. Wasu ma suna cewa to su yanzu idan suna son irin nan ya za a yi samu cikakku da mu, in dai samu irin ni na zama kamar agent ne a wurin, kuma ba wani wuri nan IR ne kusa da mu. Sannan kuma irin duk wanda ke buƙata samun shi ne abu ne mai sauƙi insha Allahu.
Gaskiya sanda aka zo aka yi min maganar cewar za a shuka wannan dawa ta gwaji.
Eh.
To gaskiya da ban yi na'am da ita ba, na ce gaskiya ni ban taɓa ganin a ce dawa a cikin wannan lokaci a ce an shuka dawa har a yi ba. Kai gaskiya ba zan shuka ba.
Eh. Eh.
To sai na ga dai duk an wuruce mutane a matsayin ana ganin cewar zan iya.
Eh.
Aka zo aka kawo mana, ce to shikenan. Na ma shuka kuɓewa ne a wurin ta iri. Na ce to tunda an ce mini za a binne, to bari in je in shuka ɗin in gani.
Eh, kamar yadda ya Eh.
Da na shuka, kai maƙota na suna cewa kai Hajiya, kaman baki san kan noma ba, ya za a ce yanzu kawai ki cire amfanin ki ki ce za ki sa wannan dawa, gaskiya wahala za ki.
Eh. Eh. Haka.
Na ce a ni gaskiya ina ganin tunda aka ce za a yi da ni, to insha Allahu zan gwada.
Zan gwada ƙwarai.
Wato da na gwada kuma Allah ya taimake mu muka samu, mun samu matsalan fitowar wannan mun samu fitowar ta.
Eh. Haka.
Shi supervisor ɗin ma da ya zo ya gani ce gaskiya jama'a dai sun je gonaki da dama sun ɗan samu matsala, amma ba su samu matsalan da ta kai min na wannan gonan ba.
Na fahimta.
To sai na yi shawarar ni ma kan su zo su ƙara zuwa, kai zan ma fa juya wannan gonan in shuka wake.
Eh.
To sai kuma na ce idan suka zo suka yi haka haka kuma ba zan ji daɗi ba, wanda ya min hanyar ba zai ji daɗi ba.
Eh.
Sai na yi haƙura.
Haka.
Sai wayannan da taimakon Allah, taimakon wannan maƙocin na, sai yana ta ce min Hajiya ki ɗan daure, tunda ki ɗan daure ki ɗan ci gaba da ɗan gyaggyara ta, ki ɗan sassa mata taki, gwazalma ne kila za ta tashi.
Haka.
Ina ta yi dai, amma jama'a na cewa kawai kamar suna ganin kamar ina wahala ne.
Eh.
To sai kuma can yanzu wani ma ya wuce da fatanya, sai yake ce min Hajiya ni ban san irin sirrin noman ki ba. Kwanan nan kika shuka wannan dawan, amma dibi da ta zo duk ta fi ta kowa kyau a wannan wurin, kuma ta sauri ta fitar da kai, kuma da kamar ba dawan a gurin.
Eh, gashi kuma ta fi kowa fita. Haka.
Na ce ni ma wallahi ban taɓa shuka ta ba, gwaji ne. To sai suka dinga faman Sha'awan cewar su ma suna sha'awan da Allah idan nan gaba yayi ya zan yi musu hanya su samu.
Eh.
Yanzu ma ya gama faɗi wannan kafin ku zo ku yi magana makocin nawa, su samu wannan irin zo su shuka. Nace insha Allah babu matsala. To daga baya din bacin in an ce maganan kuma ciwo ne, lalle wani ƙwaro ya fara kama ta, sai ya riƙa cinye mata saman kan nata. Eh, sai ya cinye. Maimakon a ce ta dan fito da kai haka, sai ta dan narke, ta dan ƙone a sama. To amma ni tsakani ga Allah ban ma yi feshi ba, amma mun samu sauƙin ta. Gaskiya dawan ta ba kowa sha'awa, kowa ji sha'awan dawan nan, kuma kowa yana murnan cewar inda zai samu wannan irin gaba insha Allah zai wannan noma tsakani har ga Allah.
Haka.
Yawwa.
To ke ma in nan gaba za ki ƙara shuka irin ta kenan?
Sosai ma, aini sosai, ni ne ma zan shuka. Ni ne ma zan shuka, ni ne nake da gonaki da yawa tun fa daga farkon da kake gani fa zuwa nan fa duk fa ni ne nake aika, nawa ne fa.
Za ki ƙara shuka ta kenan. Duk kike aikata.
Yawwa.
Da farko dai sanda suka zo nan wuri da muka yi taro da su, suka zo suka ga wuri, su malamanmu irin su Malam Isa zuwa Malam Hassan da su Abubakar sun zo sun ɗiba ƙasa sun yi lab. Da suka yi lab suka je suka dawo suka ce lallai wurin nan zai ɗau dawan. Da ya ɗauka na zo na yi huɗa, da na yi huɗa na zo aka kawo wani taki na shanu ingantacce, muka tsaga kuyan, muka zuba wannan taki muka shuka shi. To tun da dai na shuka wani, Eh, za ka ja kan kuyan hakan nan.
Takin shuka shi ake tsaga kuyan. Eh,
In ka ja shi sai ka zo ka ringa sa takin shi wannan na shanu.
eh,
Kana zirr dai kana tafiya.
na,
To a haka za ka shuka dawan a cikin shi.
na,
To gaskiya tun da na yi wannan abun ban sami wani laulayin wannan dawa ba, tsakanin da Allah.
na. Baka sa mata takin bature ko ɗaya ba?
Na sa mata takin bature, na sa mata zai kai daki 2.
Ok.
Lallai tun da gaskiya ni bana jiran kawai gyaranta da ya tashi na ga tana buƙata zan mata abin da ya dace. Lallai kam.
To na gode.
Alhamdulillah.
Hatta noman sai da na ce ya za a yi aka nuna min, hatta kuma shukan sai da aka gwada aka bani, hatta sa takin sai da aka abin nan. Sai dai akwai 'yan matsalolin da na fuskanta. Duba da wurin da ne wannan shuka, burji ne, kowa ya gan shi. To amma sakamakon takin da aka kawo mana na gargajiya na ga alfanun shi har ma na gwada a wata gona nawa. Cin ma a bayyane ai shi yasa na ce duk wanda ya zo da idon shi ya waiga kudu da arewa, gabas da yamma, ya kalli bambancin a zahirance yake. Tunda wannan dawa mun shuka ta duka duka yanzu bata kai kwana 70 ba, amma gashi ta haɗa kai. Ita kuma wannan ita ma bata kai kwana 70 ba, gashi tana yin ciki tare da wanda ta yi wata 3 sannan aka shuka wannan. Kaga ai bambanci a bayyane yake.
As a gender-focused agroecology project, female farmers are encouraged to share their perspectives actively. Invite female farmers to share their unique insights and experiences, as their voices are vital in shaping a more inclusive and sustainable climate-resilient agricultural practices. The project also, as part of its strategies, organized farmers' field days where farmers can interact and share ideas. The events introduced farmers to high-yielding sorghum varieties and technologies aimed at boosting sorghum production. Overall, these field days demonstrated IAR and their partners' commitment to advancing substantial agricultural and empowering smallholder farmers with practical solutions to combat climate challenges in Kaduna State, Nigeria, and Africa. The farmers at the field day asked several questions, and the principal investigator responded to the questions and re-echoing the advantages of the technology. Workshop was also organized for farmers and input dealers on market linkages as part of the Agroecology Partnership Project Nigeria. The stakeholders were brought together and trained in various aspects of value chain. Workshop was also organized on sorghum value addition as part of the Agroecology Partnership Project activities for women farmers. The women farmers were trained on how to process sorghum into different value addition for nutritional purposes.
Garin waken soya da aka soya aka sheƙe, sannan aka niƙa shi. To da aka niƙa sai aka sa mishi glucose. Ba dole ba ne, amma kawai da an saka ne saboda ya ƙara mishi armashi. Shi sa aka saka garin glucose da kayan yaji.
Sai wannan shine na gyaɗan, soyayyen gyaɗa. Gashi nan. Eh, yau gyaɗan kuli sai aka saka mishi kayan ƙanshi a ciki, aka markaɗo shi tare da su. Shine.
In support of the agroecology project training, a certificate of participation was issued to the participants to certify that they completed the value addition training and can improve the nutritional diets of their families.